So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Afirka TV a duk inda kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin mu wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malamin sake maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan mutane suna bibiyan abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya da kuma nahiyar mu ta Afirka, musamman kuma a ƙasar mu a Najeriya, abubuwa suka faru da yawa. Misali ba mu samu dama ba malam domin ba ku dama a ɗan yi taliki a jawo hankalin mutane, domin mutane da yawa malam a ba ma a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya suna sauraron jawabanku kuma suna jiran talikin ku akan irin waɗansu abubuwa da suke faruwa. Malam, me ya muhimmancin zaman lafiya a ƙasashe, musamman zamantakewa tsakanin da suke musulmai da wanda ba musulmai ba, da kuma zaman lafiya da gaba ɗaya insha Allah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Habibu, wannan Africa TV muna roƙo Allah wanda suka kafa wannan TV da wanda suke aiki da Allah ya sa albarkan rayuwansu, kuma Allah su Abu Fahad da 'yan wansa wanda suke kula da wannan abu, Allah ya sa albarka rayuwansu da ku baki ɗaya da masu taimakawa.
Amin, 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 amin.
Isa da sako addini shi ke wanke zuciya al'umma su fahimci Ubangijinsu. Jiya mun yi magana abin da ya shafi tuyan na kasan France, cewa farkon revolution na juyi addinin Kiristanci su suka yi, kuma suna da hannu duk yaƙin da aka yi na Biafra.
Na'am.
Duk France mulhidai ne, Libya masu suka canja waɗannan abu, mafi yawa suna da hannu a ciki.
Na'am.
Muna kira abu taba mutuncin manzan Allah da suka yi, suna da kamfanuka a nan cikinsu akwai Total. Wayansu za a gansu musulmi na amma ba sai kishin annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Duk musulmin da bashi da kishi annabi Muhammadu shi da dabba duk da suke. Wallahi sha yi iman da manzan Allah, sha kaunaci manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Wata na sai na Umar ya ce, ya Rasulallah, ina son ka amma ban da kaina. Ya ce Umar, har yanzu baka kaunace ni ba.
har yanzu.
Shi da ya zo ya ce, ya Rasulallah, na fi son ka fiye da kaina.
Allahu Allahu akbar.
Ya ce al'ana ya Umar. Shi ka zo ka biyo Total, kana biyan Total, Total kar ka siyo mai Total, kar ka magana da Peugeot. Duk hanya abin da ya shafi Bature na France kara siye shi a nuna masu sun taba annabi, sun taba halittar Allah, sun taba shugaban talikai wanda ya je alkarmi lauhi mahfuz. Abu Salma ibn Salama na daga cikin sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gasa tukune.
Na'am. Na'am.
Aka za ka gaya masa an maka haihuwa. Farkon haihuwa da ya samu kenan, murna namiji kuma ka san da Laraba yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce da kibiya ƙwaya ɗaya in kara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dan da na haifa. Mana kana gane zancen?
Na'am.
An zo na an gaya masa haihuwa farkon sa kenan. Salmat ibn Munaka. Ce ya ce wallahi dan doki kibiya dan kara annabi Muhammadu ya fi wannan haihuwan da aka gawo mu.
Allahu akbar.
Saboda jama'a bakake ku ganyen da al'umma musulmi suka tashi suna kare manzon Allah, ai kokara gan cewa an guji duk auraren da Francis suke abin nan.
Na'am.
Shi zaman lafiya malam Habib.
Na'am.
Dole ne 'yan siyasa da facin da shugaban kasa yake ciki da PDP da sauran da ba mu san su ba, da jama'a al'umma, ba abin da ya fi zaman lafiya. Eh wallahi.
Na'am.
Zaman lafiyan nan shi zai samu dama mu nemi ilimi wanda shi ne kashi baya rayuwa.
Na'am.
Zaman lafiya Shi zai sa mu samu abin da za mu ci. Zaman lafiya shi sa mu samu ibada. Ba zaman lafiya ba zai yi ba.
Subhanallah.
Mu haɗa kai mu kawar da wannan bala'in fitina na masu zuba da gini da barayi da masu sata dan adam da rigingimun duniya da yake akwai.
Na'am.
In shugaban kasa ya yi abu ba daidai ba, akwai doka. Doka da ya sa a bi abu a bisa tsari.
Na'am.
Tsari na addini namu shine a masa nasiha. Ba za a bar shi ba saboda shi ba masumi ba ne.
Na'am.
Ba wai baya laifi ba ne. A samu a gaya masa ko baya ji, a ta neme mai masa addu'a, a samu daidai da shi a yi. In kuma ba haka yake ba, a san manya a nuna masa. Amma fito ana fashe-fashe, ana shiga hakkin mutane, ana sace-sace, ana zuwa ana cuci al'umma, ana kone-kone. A ce wannan shi ne zai kawo zaman lafiya, kariya ne.
Mm.
Wala kariya ne. Shi sa muke so mu kira facin duk guda biyu. Mu bam da wani faci, mu malamai ɗaliban ilimi muna so mutum na gari ne hau mulki.
Mm.
Saboda haka ku yi hankuri, ku gyara tsakaninku na kawo kasan zaman lafiya. Na ji daɗi da aka samu shugabanni na da kamar janar na abin nan, janar na wanda ya taba mulki na da, Babangida, da su Obasanjo da su Gowon da suka su Abdulsalam, masu zuwan zaman lafiya su zama da shugaban kasa.
Babangida. Mm. Abdulsalam. Mm.
Su tsaya dan wansu ne, kuma sun gani da abin da za su gani. Kuma har akwai janarori masu albarka, su janar na Gusau, duk irin waɗannan bayan Allah da suka hidima wannan kasa, ai kokar a gan cewa an tattauna da su a mene zai kawo zaman lafiya kasa nan.
Na'am.
Wannan shine rayuwar da Allah zai sa masa albarka. Kar a gan cewa shi Buhari ya kasa, a ji daɗi a ce wai shi kenan abin da ya yi, wannan ba zai kawo ba. To wanda suke so su tadda fitina an gano su shine kan Kirista.
Na'am. Mm.
Da suna da hankali su duba Sudan za su yi tuba.
Na'am.
Malam Habib, ko kun zama Sudan kun ga abin da yake akwai.
Na'am.
Yaki aka yi na zuba da gini, yanzu an raba Sudan. Su Turawan dai suka ce suna da mai a raba su. Yanzu yanda suke zuba da gina tsakanin su.
Sahih.
Kun raba Najeriya, su can kabilun da wanda suke can sai su dai zuba da gini. Ba za su ci nasara ba. Kuma muna gaya su kan nafa. Mu musulmi ba ma jin tsoron su. Tun fa gidaje ne. Musulmi baya tsoron wani Kirista ko wani Bayahude cewa zai iya masa wani abu.
Mm.
Su daina kariya, su ringa doko dodorido, su ringa nuna kasan Turai cewa Boko Haram masu ma ake kashewa.
Subhanallah.
Abinda Boko Haram ya ma musulmi kashe duk ba yi maku ɗaya ba. Ku daina kariya, ku daina neman dajinin da kuɗi. Amma wallahi muna kiran ku, ku so ku kawo zaman lafiya. In dai fitina ce kuke gan cewa za ku je Turai su goyi bayan su, ku tadda fitina kuna kone-kone, kuna asara, suna kuna fashe-fashe da abubuwan da za ku cuce mutane.
Eh. Mm.
Don shi Buhari musulmi ne, ai mataimakin sa Kirista ne.
Gaskiya ne.
Sai ku yi hankura mu zama lafiya. In ba za ku yi ba fa, wallahi ba ma ji tsoron ku. Da abin da kuke wallahi ba ji tsoron ku, miskar zara ce wallahi.
Mm.
In kuna da mahaukata mun fi ku mahaukata. Ku ci gaba ku gani. Saboda muna roki Allah kowa ajiye kayansa, musamman Kirista Arewa.
Na'am.
Kun taimaki waɗannan da umarni su a yi wannan, malam, in an yanke kasan nan kudu za su ɗauke ku ne.
Na'am.
To saboda haka yi hankali. Kuma muna kira shi Buhari, ji tsoron Allah, ya rige sauraron yan wansa, kuma an ba shi shawara ya amfani da shi.
Na'am.
Kuma yi ƙoƙari nan arewa, kagin bodan nan, ya buɗe boda saboda shiga kaya ba shi kadai ba, na girma muna fita da kaya.
Gaskiya ne.
Al'umman da suka kai a nan Kano da kasuwanci Allah kawai ne sai.
Subhanallah.
A kafa yadda za a shigo a fita wanda za a samu wani abu arziki kuma a sa ido.
Subhanallah. Mm.
Kuma matasan da suke son sa suka zaɓe shi, ya ƙoƙari gan cewa ne mu hanya da za a yi. Kuma a duba jami'o'i, a dawo da jami'an nan.
Mm.
Ban taɓa ganin kasan da za a yi wata 5 malam jami'a ba karatu. A yi ƙoƙari a tsara wannan, a gan cewa an ci gaba da karatu.
Na'am.
Kuma gwamnonin ku tallafa ma shugaban kasa da shawarwari da abin da za ka zaman lafiya.
Mm. Na'am.
Ya Allah muna roƙonka duk wanda zai kawo mar bala'i na rashin zafi a ƙasar nan, Allah ga shi ga kai.
Mm.
Kuma muna roƙo Allah fashe-fashen da 'yan wasu ka yi na kaya, muna kira gwamnonin su riƙe amana. Manzana sallallahu alaihi wasallam wata nan gama sallah su ba Malam Habib.
Mm. Na'am.
Irin zikirin da yake da yamma Shangani ya kasa yi. Shi tashi na sallaka mutane. Ana mamaki irin zikirin da yake da safen nan.
Ina ji.
An karsa ya tashi.
Mm.
Da ya dawo sahabbai suka ce me ya faru? Ya ce jiya aka bani gwal in ba da sadaka.
Na'am.
An ce in ba da sadaka. Na manta ban bayar ba.
Na'am.
Daga dare zuwa asuba an karsa ya tashi tunda bai ciyar da wannan sadakan da aka bashi bayar ba.
Zuwa. Subhanallah.
Ina ganin ya shiga haƙƙin talakawa. Annabi Muhammad sallallahu kuɗi aka bayi tibul ba nan gwal aka kawo na zaka ko sadaka bayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da dare shi na ganin ya kwana da abun bai ciyar da shi ba. Saboda ka a ringa ajiye maganin sauro ba feshi ije lalace. A siyo kayan gwamnati na talabijin da radio da kayan ilalace. Kamar wannan bala'in da ake ciki na soro yanzu feshi za a iya yi. Ƙasashen Faransa nan da ƙasashen da ba su kai ƙarfin Najeriya ba da Togo, helicopter ne girgi ke feshi. Je ka asibiti yanzu ka gan yadda ake fama. Ku tsaya ku taimaka al'umma, ku tosaya masu. Wallahi zaka je wani store, duk maganin da aka tura da kasan waje a feshi ina na aji. Ko an kawo shi kwamfutoci da aka kawo a ringa koya yara shi ga duk su lalace. Hankalinsu ba nan yake ba. Wallahi Allah shi ya tambaye su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwal ya manta da asuba shi ya tashi ina sallaka mutane dare ƙwaya ɗaya.
Daga dare kawai zuwa asuba.
To an ba ku kaya ba wani jinkiri tun da Ramadan zuwa yanzu mutane sun ji jiki. In shugaban kasa ya bayar, matan a tausaya musu a yi da wuri. Mun ji ba mu yadda a je a yi fasa wuri a teburi da wanda suka yi wannan ba daidai ba ne, haram ne. Amma ku kuma ku tallafa maka zaman lafiya, ku taimake mu da zaman lafiya. Duk abin da aka baku ku yi ƙoƙari ku yi da sun sauri, shine zai kawo zaman lafiya.
Na'am.
Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Mm.
Kuma muna kira gwamnatin Arewa su ji tsoron Allah. Wuraren da aka ajiye maganin tsoro na feshi, mutane al'umma suna cikin bala'i na tsoro.
Eh, na'am.
Ai feshi akwai gidaje, akwai abin da za a iya yi. Mutane suna mutuwa da malaria wannan halin da ake ciki.
Mm.
Don su suna cikin sanyi, mutane wajen da su kwana gagara. Kuma Allah zai tambaye su. Allah ya ba mu iko yi, kuma shugabanninmu Allah Ubangiji kama hannunsu, ka taimake su, ka shirya da su zuwa tafarki madaidaiciya.
Mm. Na'am. Amin. Amin.
Talakawan kuma da wanda suke abu ba daidai ba, ya Allah ka shirya da su.
Amin.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Mata masu kallon mu, da fatan kun saurari nasiha da malam ya yi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da su.
Mm. Mm.
Allah ya shirya da mu, Allah ya karfafi shugabanninmu, ya ba su ikon yi mana adalci.
Mm. Mm.
Kar ku manta wannan shirin zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya kira layin mu a buɗe yake domin aiko da tambayoyinku, kuma Allah ya ba malam ikon amsa. Malam, za mu ansa tambayoyin da suka zo mana ta WhatsApp.
Na'am.
Wanda take ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi.
Na'am.
Ta ce malam, ya iddan matar da mijinta ya mutu ya bar ta da ciki, ya zai kasance?
Haihuwanta shine iddanta.
Na'am. Na'am.
A ce mutum ya mutu da safin nan, matan ta haifi yamma, ta fita ciki ta kaba.
Mm. Na'am.
A ce mutum ya mutu yamma, to sacin nan ne ta yi ciki, to za ta sai har wata 9
Na'am. Eh. Na'am.
ba za ta fita ciki ta kaba ba, shi ta haihu.
Na'am.
Haihuwan shine takabanta. Haka ne mutum ya saki matansa da safe zuwa yamma ta haihu, to iddan ta kare.
Na'am. Mm. Na'am.
Tana so ta aure ta je ta aure, ba komai.
Na'am. To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mm.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV. Wane ne akan layi?
Mm.
Suleiman ta ke da Jos.
Malam Suleiman, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin koshin lafiya. Ina tambaya guda biyu.
To Malam Suleiman, tambaya yau guda uku ne ko guda ɗaya?
Tambaya guda biyu.
To bismillah.
Tambaya ta farko shine me hukuncin mutum ne ya girma da abu sai ajiye mai abu zai zo a hannun shi zai tafiya ne. Sai ka je ka samu ɗaki ka kulle ka kulle abun da kyau.
Ka ce maimaita Malam Suleiman. Malam Suleiman, maimaita.
Kana ji?
Na'am.
Mutum ne ya siya abu a hannunka.
Na'am.
Sai ce ma ka ajiye mai abun shi zai tafiya, idan ya dawo zai karɓa abin da ya siya a hannunka.
Na'am. Na'am.
Sai ka ɗau abin da kai cikin ɗaki ka ajiye ka kulle shi kyau.
Na'am.
Lokacin da mutum ya da karɓan abin nasa, ka buɗe ɗakin sai ka ga abin baya nan.
Na'am. Na'am.
To shin za ka bi shi ne ko kuma shi ka ɗau asara?
Na'am.
Kai ba ka kulle abin da kyau kayan amma sun bata.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na ta biyu kuma shine ne, kamar yanzu a ce Kiristan an san dai za su wuta za su shiga ne direct.
Na'am.
To idan Kiristan guda biyu, ɗaya shi yana kyautata wa mutane, ɗayan Kiristan ɗin kuma shi ɓarawo ne, kashi bata ne, dukan zai an san wuta za su.
Na'am. Na'am.
To duka hukuncin wutar zafin wutar nasu zai zama ɗaya ne ko kuma akwai wani ɗan sauƙi ne, tunda wancan shi yana kyautata wa mutane amma wannan shi kuma ne ko shi yake duka da wuta za su ga ni na a nan tambayar shi ne ne kuma akwai ɗan sauƙi a ciki.
To za ka ji bayani insha Allah.
To ma na ƙarshe ni ban fahimci ƙarshe tambaya.
Ina
Eh, zan yi bayani insha Allah.
To bismillah.
To mun gode Malam Suleiman, Allah saka alkhairi. Malam wanda take ce malam mijina ne ya sake ni saki ɗaya, daga baya ce ya mayar da ni, ya mayar da auren. Ita kuma ta ce tana gidansu har yanzu wata 9 kenan. Tana gidansu ba kula da yake bata, ba wani kula tsakaninsu.
Gidan wa?
Gidan iyayenta.
Ba mai da ita ba?
Ya ce mai ita ma bata koma ba.
Me dalili?
Eh, shi ne za mu ji insha Allah. Ya ce ba wani kula ta ce ba wani kula tsakaninsu da shi. Kuma tana nan a gidansu. Ya ce ta ce ya je auren shi. Ya sake yin wani aure kenan. Ta ce shin wannan auren tsakaninsu yana nan?
Eh, ta san me take faɗa kuwa? Mutum ya ce ya dawo da ke, ai magana ta kare. In ba saki uku ba ne.
Na'am.
Tun da ya dawo da ke, in dai iyayen ba sa son koman, shaje kotu musulunci, sha yi hulɗi.
Na'am.
Matun da ya ce ya dawo da ke, kin zama matansa.
Eh.
Ba dalilin da zaki zama gidan iyayen ki ki aure.
Na'am.
Saboda ciyar da ke ko tufata da ke, shi kina gidansa.
Na'am.
Allah ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum.
Fatu.
Don ba za ki zama gidan iyayen ya ciyar da ke.
Na'am. Na'am.
Wace dalili ne zai sa iyayen sun hana ki koma gidansa? Wani ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Saboda koma gidan. Ko ya je a aure su nawa ne, ke auren da ya je yi bai shafi auren naki da nasa ba.
Gaskiya ne.
Bai shafe shi ba.
Na'am.
Saboda haka in kina ji tsoron Allah, ku da iya ku tattauna ɗaya biyu ne.
Na'am.
In kuna ganin auren akwai cutarwa ciki, to ku je kotu musulunci a yi hul'i, ki fansa da kanki.
Na'am. Na'am.
Amma ba dalilin da zaki bar ki kana shekara ɗaya dan ya je aure a ce menene a hukunci auren ki.
Na'am.
Auren ki yana nan daram. Yanzu ya mutu zaki ci gado. In kai ma ki mutu shi ya ci gado.
Na'am.
Nemi iyayenki a warware wannan abu.
To Allah saka alkhairi.
No, no.
Malam tambayan Malam Suleiman daga Plateau, bari mu ansa wannan wayan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka zuwa Africa TV. Wane ne akan layi?
Malam barka da.
Ba barka.
Kana magana da Alhaji Umar ne daga Biyu.
Alhaji Umar, mai tambayan ka?
Eh, Alhaji Umar daga Biyu, fatan alheri nake wa malam.
To muna godiya.
To na gode, na gode, na gode.
Ni yau ba tambaya ba ne, kawai addu'a ne nake buƙata.
To Allah Ubangiji sa mana Alhaji Umar, Allah ya biya
To.
Yara ina so a taimaka wa sarkin bakanmu na biyu da addu'a irin game da irin ƙoƙari da yake da ba da tsaro.
bukatunmu.
Na'am.
Eh, ina so malam ya taimaka mishi da addu'a, wallahi Allah da kare shi.
Amin amin.
Waye?
Gaskiya yana matuƙar ba wa da ƙoƙari sosai wallahi game da tsaro.
Wai sarkin bakansu a biyu ya taimaka wajen tabbatar da
To,
Musamman halin da
tsaro.
to Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi Alhaji Umar, Allah ya taimake shi da duk wanda suke kawo zaman lafiya ka samu.
muke ciki a Borno, wallahi ba ƙaramin ƙoƙari yake ba. Eh, muna roƙon malam ya tashi addu'a sosai, Allah da kare shi, wallahi yana bala'in taimako sosai wallahi.
Duk wanda yake kawo zaman lafiya, yake kawo kasan lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya taimake shi.
Amin amin.
Eh, wallahi yana ba da taimako sosai, malam ya sa mana shi addu'a musamman, wallahi Allah kare mana shi.
Duk wanda yake so bani Adam ya zaman lafiya, Allah ya taimake shi.
Amin amin ya Allah.
Wallahi yana taimakawa sosai wallahi, muna buƙatar
To na gode.
To muna godiya Alhaji Umar.
addu'a sosai, Allah da kare mana shi.
Amin amin, gode, mun gode insha Allah.
Eh, yawwa, sannu, ba gaida malam, gaida malam.
To insha Allah, insha Allah.
Fatan alheri.
Malam tambayar Malam Suleiman na magana kan cewa mutum ne ya zo ya siya abu a wajenka, ya baka kuɗi ya biya, ya ce sai ce to ajiye min wannan abun, zai sai kuma ya tafiya da ya ba da ajiya. To kai kuma duk hanyoyin da ya kamata ka bi domin kare wannan abun ka bi, ka sa abun a ɗaki ka kulle shi. Bayan ya dawo ya zo karɓar abin shi kuma ka buɗe ɗaki baka ga wannan abun da ka ajiye ba. Ya ce to shin zai ɗauki asara ne ko kuma dole sai ka biya tunda an baka ajiya? Ta bar ansa waya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, ina yini?
Lahiya lau, barka zuwa Africa TV, wace ce akan layi?
Ina yini?
Lafiya lau.
Malam, ina da tambaya ne.
Wace ce?
Amina ce.
Malam Amina, me tambayan ki?
Tambaya na malam, ina yawan yin waswasi a cikin sallah na, ina ta roƙon Allah kuma wallahi yana damuna sosai, na rasa yadda zan yi da waswasin da yake yawan damuna, ina yawan kaucewa amma har yanzu bai daina damuna ba.
Na'am.
Tambaya na.
Na'am.
A wuri ɗaya tana da aure kuma tana neman wasu
Malam Amina, mai ta tambaya ta biyu, me kika ce?
Yace tambaya na na biyu, ina tare da wata ne tana da aure amma tana neman wasu mazan. Muna zaune a tare da ita kuma tana yawan maganganu akan wasu wai suna neman mazan wasu bai dace ba, ta san kuma abun bai da kyau kuma tana jin wa'azi, amma kuma ita tana aikata hakan. Da farko yawancin mutane har zargin zina suke yi mata.
Subhanallah.
To malam, me zamana zai haifar mini ni da ita, ko kuma akwai abun da zan iya gaya mata akan abun da take aikatawa?
To za ki ji bayani insha Allah.
Ka fahimce ta?
Eh, na fahimta.
So,
Za ki ji bayani insha Allah, Malam Amina.
To na gode.
To muna godiya insha Allah. Ma tambayan Malam Suleiman na Jos.
Kafin mu zo Malam Suleiman, Malam Umar da ya magana, lokacin muna magana ina abin nan mun ce wanda ya ci a masa addu'a, duk wanda yake kawo sababin zaman lafiya na bani Adam, Allah ya taimake shi da zaman lafiya.
Amin, amin ya Allah. To tambayar Malam Suleiman da wani ya siya abu hannun shi kuma ya bashi ajiya. Sai kulla abin a ɗaki.
Yayin da mutum ya sai kaya an gama ciniki ya karɓa.
Na'am.
To ciniki ya an gama kenan. Yayin da ya ce ka riki wannan kayan, to zance amana ya shigo.
Ka ajiye mu. Amma kasuwanci ya kullu.
Kasuwanci ya kullu, an gama wannan.
Na'am. Na'am.
Kuma duk wanda ka bashi amana, ka yarda da shi, shagun ya bata, ba zai biya ba.
Na'am.
Saboda me? Ka amince masa.
Sakaci fa.
Ka ce irki.
An samu sakaci.
An samu sakaci, to sakaci zai biya. Amma ba sakaci ba, mai amana baya ɗauka sara.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Da kuma na kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawa. Sunana Usaina Abubakar.
Malam Hussein, Malam Hussein, me tambayanka?
Yawa, ina ma malam fatan alheri.
Na'am.
Malam Allah ya saka mai alheri.
Amin ya Allah.
Tambaya na shine.
Na'am.
Game da maganan loan ɗin nan da ake karɓa a banki.
Na'am.
Yawa. To malam, muna aiki tare a irin kiristoci ɗin nan da muke tare da su.
Na'am.
Za ka ga mutum ya karɓi loan ya tafi ya je ya ƙaro karatu haka da sauransu, sai ka ga duk suna wuce mu suna ɗan abin nan. To mu ma mutum zai iya zuwa ya je ya karɓi wannan loan ɗin shi ma ya tafi karatu.
To za ka ji bayani insha Allah.
To alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin, amin ya Allah. Na godiya insha Allah. Malam, za mu je wutar lokaci. Insha Allah.
Na'am.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wutar lokaci mu dawo, kasance lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Wanda gari? To